Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Matasa 360.
Shirin da ke faɗakar da matasa akan abubuwan da ya shafe su da kuma yadda za su gudanar da al'amurorinsu.
Kun san muna da filin Ana Tare, inda muke kawo muku irin ƙoƙarin da matasa maza da mata suke yi a shafukan ayyukansu da kuma kasuwancinsu.
Akwai filinmu na majalisa inda muke tattaunawa da matasa game da abubuwan da ya shafe su. Sa'annan kuma a ɓangaren mu na Zamani Riga za mu kawo muku irin ƙoƙarin da masu wanzar da zaman lafiya suke yi a yankunansu.
Kun san kuma ba ma barin ku sai mun kawo muku abubuwan da suke zafi a cikin shafukan social media kuma rayuwar matasan arewacin Najeriya.
Ku kasance tare da mu. A wannan satin muna tare da wata matashiya wacce ta ƙware a fannin sana'o'i kala daban-daban. Wannan matashiya ba kowa bace face Maryam Samha.
To Mimi, na ji ma an ce tana ɗinkin hula.
Wallahi tana yi. Kuma Maryam Samha ta ƙware a gurin fannin gyaran jiki da kuma yin turaruka masu ƙanshi.
Kuma tana gyaran gashi ko?
Wallahi.
Irin wani abu na salon haka.
Tana yi.
Mata nan da tana yi.
Duk tana yi da makeup da komai dai.
To masu kallon mu, kuma dai kun ji abubuwan da take yi. Ku kasance tare da mu domin kuma ku ga take gudanar da ayyukan nata.
Ku kasance tare da mu.
Na fara wannan sana'a nawa bai wuce shekara 3 zuwa 4 ba. A halin yanzu wannan salon ɗin dai nawa ne, amma ni ban cika zama a ciki ba saboda ina da ma'aikata, kuma bayan haka ina da business da yawa bayan wannan. Ina ɗinka huluna kamar wa'annan, bayan haka ina haɗa turaren wuta, kuma ina haɗa su sabulu da su man shafawa da su man gashi. Akwai waɗansu sana'o'in da nake amma waɗanda ba su kai wannan ba kafin Allah har ya kai ni ga ci gaban wannan. Idan na gama waɗansu business ɗin nawa yanzu kamar su man shafawa da su turare a gida nake haɗawa. After then in na gama, kamar ba ni da abin yi a gida, to bai kamata in samu time in yi zaman banza a gida ba, zan shigo salon ko da suna yi ma ina sa hannuna in yi.
Gaskiya na samu abubuwa da yawa, na koyi abubuwa da yawa a ƙarƙashinta. Domin abubuwa da yawa wanda zai taimake ni a rayuwa, kamar ko yau a ce ko bana tare da ita, ta riga ta kafa min wani abubuwan da zan ginu a cikinta.
A gaskiya mu'amalar ta mai kyau ne, ba ta da irin wani banzan hali ko wani abu hakan nan, kuma tana da fara'a da kowa, kuma tana kowa abu mai kyau yanda mutum zai ji daɗi ta ma ta ji daɗi.
Ita antina ta koya min abubuwa da yawa da yanzu har idan ni na buɗe na kaga halinta da yanzu ni ma nake ɗauka a kai, idan na yi zan iya nuna ma kwastomomi na, kaga zan iya jayo customers.
Muna zuwa mu koya a wurinta saboda in muka iya za mu ji daɗi kuma za mu iya taimakon iyayenmu a gida.
Eh, ƙwarai da gaske ina harkar waƙa. Ina waƙoƙin siyasa, ina waƙoƙin fim, ina waƙoƙin biki da dai sauransu. Eh, ina fitowa a fina-finai amma dai ba zan ce maka da yawa ba saboda harkokina sun yi min yawa. A gaskiya ba zan ce maka ina da fim bakandamiya ba saboda ni ban taɓa jan fim gabaki ɗaya ba. Sai dai a kirawo ni in ɗan jawo su sina-sinai because duk lokacin da za a neme ni a yi aiki da ni, ina wajen business ɗina, kuma ba zai yiwu in bar wajen nawa in je can in samu abin da bai kai wanda zan samu a nawa ba. To ɓangaren waƙa kuma alhamdulillah ya yi min rana. Sai dai in ce Allah ya saka wa waɗanda suke taimaka min da alheri. Sai dai in ƙara yi wa Allah godiya. A gaskiya ni kiran da zan yi wa 'yan uwana mata, maza da mata, matasa, ya kamata kowa idan ba shi da sana'a ya kamata ya nemi sana'an yi. Saboda yanzu kamar ni ban dogara ga kowa ba. Mahaifiyata ta rasu, mahaifina ya rasu, ni nake ɗaukar responsibility family na. Ka gani dai ni dai ba wata babba ba ce, but ina taimakawa 'yan uwana sosai. Saboda na yi ƙoƙari na taimakawa kaina na nemi sana'a. To.
To gaskiya ya kamata iyaye mata su gane a sa yara su dinga talla, da wanda lokacin shi yayi yayi talla da wanda bai kai ba ya kamata a nema mishi sana'a. Kuma ba za a nema mishi sana'a ba, ya kamata yi makaranta. Ba zai makaranta ba, ya kamata to a mishi aure kawai je zauna a gidan mijinsa, ko da kaɗan kaɗan ne zai dinga juya ya rufa kansa asiri. Na gode Arewa 24, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Na gode, na gode.
To masu kallon mu, yanzu za mu shiga filin mu na Zamani Riga, a inda za mu kawo muku irin ƙoƙarin da jakadun wanzar da zaman lafiya suke yi a yankunan su. Ku kasance tare da mu.
Abin da za mu ce ma wannan jakadiya sai dai
A yau muna American Corner a cikin School of Matriculation, inda za mu gabatar da taro. Taron da za mu gabatar suwa da ƙasidar da za mu gabatar suwa shine taron ya ƙunshi yadda ake amfani da kafofin sada zumunta ta hanyar da kuma za a daƙile tsatsauran ra'ayi da kuma faɗace-faɗace, wanda matasa ne suka taru na jihar Sokoto domin karɓar wannan horon.
Why are we here? Me yasa muka taho nan? Sannan kuma me yasa wannan maudu'in da muke magana game da shi, yadda za a yaƙi kalman ɓatanci da tsagiranci, yake da amfani?
A misali, in muka ce tsiraici, akwai wanda tsiraici ba komai ba ne a wurin su. Mu a wurin mu yana iya kawo abubuwa da dama wanda yake hana shi, yana hana waɗannan abubuwa.
An dai kira matasa, an faɗakar da su, an kuma wayar musu da kai, kuma sun fahimci hanyoyin da za su isar da saƙonni zuwa ga al'umma. Sannan kuma idan kun lura, akwai riguna da muka yi, akwai ɗaya wadda muka yi muka rubuta mata CVE and hate speech, wato CVE ma'ana countering violent extremism, hate speech kuma kowa ya san dai hate speech yana nufin kamar kalaman ɓatanci, countering violent extremism kuma kamar rage tsatsauran ra'ayi a cikin al'umma.
Domin ilmantar da al'umma, ilimi shine na farko, wanda yake da ilimi yana
A program ɗin da muka gabatar yau, wanda za ku ga mutane, akwai wacce ta zo daga Birnin Kebbi, akwai wacce ta zo daga Zamfara. So kaga alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa a baya cewa zan yi amfani da kafar sadarwa domin ganin cewa na isar da saƙo a jihar Kebbi da jihar Zamfara. To ko ta nan ma za a iya dibin cewa lalle na yi ƙoƙarin kawo ci gaba, tun da har gashi na samu participant na program ɗina.
Na gudanar da ayyukan sensitization ga secondary schools wajen mu faɗakar da ɗalibansu akan matsalolin bangar siyasa. Sannan kuma na yi street campaign na sama hanya da masu sana'a da kuma matasa, saboda su masu sana'an su kira ga matasanmu akan su kama sana'a, su bar matsalolin bangar siyasa. Sannan kuma na ziyarci shi mai girma Wazirin Gwandu, uba ne kuma mai yin kira akan irin abubuwan nan. Tun lokacin da ma muka kai musu takardar cewa ga abin da za mu yi, suka karɓi abin hannu biyu, saboda abu ne dai na wannan matsalar yake ci ma kowa tuwo a ƙwarya. Su ma ashe a jere suke da su samu irin wannan damar da za a zo a faɗakar da ɗalibansu akan irin waɗannan matsalolin, kuma suka yi aiki da shi. Sun ji daɗi sosai kuma sun karɓi abin hannu biyu.
Try all means that we will not fight during election.
Da yake mun san ayyukan da nake ba zan iya kaiwa ga kowa ba, shi sa dole wannan social media din ma ya zama abin da zai kama min aiki. Ina aiki da Facebook. A Facebook mun na yi creating pages inda duk ayyukan da muka yi za mu ɗauko mu ɗora a nan. Kuma na samu waɗanda suke da irin wannan ra'ayin wanda da sun gani su ma suna sharing abin har ya samu outreach da yawa. Sannan ga WhatsApp, akwai groups da dama da muke aikin ciki wanda muke tura wannan sako.
Zaman lafiya muke so. Peace for Arewa.
Tun da muka fara, su iyaye suka karɓi abin hannu biyu, kuma duk sanda abin zai taso suke ƙoƙarin su ga sun sa hannu cikin ayi abin.
To wajibi ne gare mu fahimci cewa fa zaman lafiya shi ne farko. Kai dan siyasa, in kana siyasa ai neman hake Ka ci zaɓe, ka yi mulkin mutane. To in babu zaman lafiya, za mulki da yiwu?
Akwai wani abu da Hausa ke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk abin da ilan faɗi tashin da matashin yake ai akan abin da zai samu ne ya ce sa a bakin shi. To idan babu ma zaman lafiyan, ina ya ga damar da zai yi wannan abu? Zaman lafiya abu ne da dole ko muna so ko ba ma so sai mun karɓe shi hannu biyu.
Gaskiya zan ce na ji daɗin aikin ƙwarai, na samu gudunmawa yadda nake buƙata, kuma na ji daɗi. Ina fatan aikina zai ci gaba da haka.
Alhamdulillahi akwai ƙalubale sosai, musamman ma yadda muka samu kanmu a zamanin nan. Zamanin da yadda iyayenmu suke faɗa kawai kai ka tashi ka zo makaranta ne ka yi karatu, amma zamaninmu yadda muka samu kanmu ba tafiya makarantar kake tunani ba, in ka je ina zan kwana, sannan kuma me zan ci. So in baka jajirce akan wa'annan abubuwan ka ɗauki haƙuri sosai ba, gaskiya za ka iya faɗuwa cikin waɗansu matsaloli sosai. Na farko dai a yaro lokacin da bai kamata ya fara nema wa kansa ba, iyaye bai kamata su sa shi ya fara fitan neman kansa ba. Lalacewar al'umma da lalacewar matasa na yanzu, kamar yadda na sake faɗa ɗazu zan maimaita, gwamnati kanta tana daga ciki sakacinta, iyaye kansa yana da akwai sakacin haka, suna da sakaci a ciki. Gwamnati ya kamata ta tashi ta tsaya wajen hana shigo da munanan kaya. Iyaye kuma su san cewa yaransu ina suke shiga, ina suke fita, da su waye suke dangana. Sannan ga matasa kansu an raina sana'a yanzu. Yanzu sai ka ga matashi mai ƙarfi, matashi mai ƙarfi, maji ƙarfi ya je ya zanna ya manna gumakan siyasa yana jira a zo 'yan siyasa su ɗauki kuɗi su ba su.
Kuma zan iya ce al'umma su taka rawan da za su iya ganin sun cimma burinsu da haƙuri da juriya. Ba wai sai ka takura wa wani ba sannan burinka zai cika, ko kuma ba sai ka gadara da dukiyan wani ko kuma tallafin wani ba. A'a, kai ma da kanka za ka iya ka tallafa wa kanka, ka ga ka ba duniya lafiya hatta ma da kanka idan ka zama jajirtacce.
Zan yi amfani da kafar sadarwa domin ganin cewa na isar da saƙo a jihar Kebbi da jihar Zamfara.
Zan ƙara kira ga su matasan saboda akwai wasu abubuwan da su ne suke kawo rashin zaman lafiyan.
Gaskiya ina ga zai iya taka rawa sosai game da ko da a ce duk al'umma ba su karɓa ba dai, zan iya tsammanin akwai wanda za su karɓa su yi amfani da shi.
Tabbas kun ga irin ƙoƙarin da masu wanzar da zaman lafiya suke gudanarwa a yankunansu. Ya zama wajibi da ni da ku da ke mu ma mu yi ƙoƙari wajen wanzar da zaman lafiya a yankunanmu.
Yanzu kuma za mu waiwaya cikin majalisa a inda Mimi za ta tattauna da wasu matasa game da saboda me ake saka yara suna zuwa waje suna talla. Talla da yake faɗa kuma ba irin tallan da kuka gani a talabijin ba, kamar ana cewa a matasa mu ake yayi, ba irin wannan tallan talabijin ba. Talla da kuke gani ana saka yara suna zuwa waje da gyaɗa akan su ko da rake da pure water suna talla. Saboda me suke yin wannan? Ku kasance tare da mu fa domin kuma ku ji wa'annan ra'ayoyin wannan matasan.
Kamar yadda al'adar shirin tamu take, muna gayyato matasa domin mu tattauna tare da su akan abubuwan da ya shafi matasa. So a daidai wannan lokacin kuma za mu tattauna ne game da shin me yasa matasa a yanzu suke rena sana'ar hannu?
Abu na farko dai da ya sa matasanmu ake raina ƙananan sana'o'i shine, da farko za ki ga cewa matasa a yanzu an ɗau wata rayuwa ta buri da ƙarya da hangen nesa da kuma son kwaikwayon rayuwar waɗansu, wanda kuma abu ne wanda ba daidai ba ne ba. A rayuwa idan kana a karan kanka to ka tsaya a kai ɗin, ba sai ka kwaikwayi wani ba. Sannan duk abin da kake ka tsaya ka jajirce a kansa. Idan ka jajirce a kansa tare da taimakon Allah sai ka ga ka kai ga inda ba ka tunani. Bai kamata a ce mun tsaya muna kwaikwayon rayuwar waɗansu ba.
Muna raina sana'o'i, waɗanda sana'o'in nan da muke rainawa, waɗansu da su suka riƙe suka zama abin da suka zama yanzu. Kamar yanzu ni kin ga ina waƙa. Da wasu za su ringa ganin kamar wannan me za ka samu a ciki, ita sana'a sirri ce. A yanzu za ki ga mutum yana sai da turmi wanda a shekara duk gida ɗaya bai fi su siya sau ɗaya ba, amma za ki je gidansa za ki ga babu yunwa. Suna ci suna ƙoshi. Bayan wannan akwai sana'o'i daban-daban kamar ɗinki da sauransu. Za ki ga duk ana yi, amma kuma za ki ga abubuwan rayuwa baya gagararsu. To saboda me? An riga an sa wadatar zuci, an nemi kuma albarka a cikin abin. To sai gashi kuma abin ya yi tasiri, an samu kuma albarkan nan da ake nema. Amma batun a ce wai za a ringa kwaikwayon wani sai na zama wane, wannan zancen bai taso ba. Kai ma idan lokacin ka yayi, Allah yana sane da kai, yana sane da kai. Tabbas za ka iya kaiwa ga inda baka tunani in dai kana da rabo.
Malam Abdulkadir, menene bambancin ko kuma in ce muhimmancin sana'o'i, musamman in aka ce ta gargajiya?
To, sana'a ta gargajiya tana da mahimmanci da yawa. Misali in aka ce sana'ar gargajiya kamar yadda kika faɗa. Sana'ar gargajiya sana'a ce yawanci wanda muka gada iyaye da kakanni. Kuma sana'a ce wanda idan muka riƙe ta za mu kai matakin da ba ma zato ma. Kamar matakin da muke gani wasu manyan masu kuɗi attajirai sun kai ga yanzu kenan. Saboda sana'a ce wanda kamar misali ɗinkin hula, rini da sauransu. Sana'a ce wanda idan ka riƙe su za ta iya tufatar da kai, ta biya ma kuɗin makaranta, ka ci abinci, kai komai da komai. Kuma wannan sana'a da za ka samu kwabo da ɗari ita ce wanda idan ka riƙe ta amfaninta ya fi a ce ka je kana neman wani aikin gwamnati ko wani abu. Aikin gwamnati ba a gadonsa, ita ko sana'a wannan ana gadonta. Idan ka yi aikin gwamnati za a iya cewa ka bar aiki mahaifinka ya mutu ba ka da sana'a, in aka ce ya bar aiki ba a gadon sana'a ko za ka yi gado, za ka riƙe ta ka ci abinci kai komai. Misali in baki kamar misali ɗinkin hula da ake. Yanzu hulan nan za ki ga an sai da ita wajen 10,000.
To wani hanya za mu bi domin ganin an magance wannan matsaloli da matasa suke da shi wajen rena sana'o'i?
Na, kamar yadda muka riga muka sani, matsala ta farko da ya kamata mu magance shine me mutane a karan kanmu mu cire ƙyashi. Ba wai sai lallai naka za ka taimakawa ba. Ko da a ce mutum ba naka ba ne ba, baka san me gari zai waya gobe ba. Idan ka taimakawa wani, ta iya yiwuwa kai kuma naka ne zai zo shi kuma ya amfana da abin da ka taimakawa wancan. Ba wai ka ce sai naka lallai shi ne zai zama abin da kake so ya zama ba. A'a, idan ka ga wani ya ɗauko hanya, to ka dafa masa, a rarrafa a rufa wa juna asiri. Da ya zama ɗan iska gwara ka dafa masa a cikin sana'ar da yake yi, a samu nagartaccen matashi. Saboda matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan ka dakushe shi baka taimaka masa ba, kai ma baka ci riba ba. Amma idan ka taimaka masa, tabbas kai ma ribar za ta zo ga kai. Sannan kuma mu ma a karan kanmu matasa, akwai wayanda muke sa wani irin abu a ranmu na cewa eh na iya, ni sai an zo an neme ni. A'a, ko da ka iya in ba a zo an neme ka ba, kai ka tashi ka je ka nema da kanka. Wanda kake tunanin cewa shi zuciyarsa ba irin ta wa'annan mutanen ba ne wa'anda iya nasu suke taimakawa. Ka je ka nemi taimakonsa, da taimakon Allah shi ma sai ya taimaka maka, sai ka zama abin da kake so ka zama.
Ya kamata matasa mu aje girman kai a gefe. Idan muka ajiye girman kai, sannan kuma muna roƙon gwamnati da masu hannu da shuni domin su shigo, saboda matasan ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Akwai wanda sun riƙe sana'ar amma ba sa samun tallafi daga wajen gwamnati ko kuma kamfanika ko masu hannu da shuni. Sai idan da wannan tallafi ana kawo maka, kai zaka ga wani ya ƙwarance, an ɗebo yara guda biyar an kawo masa wanda ba su da girman kai, sai da sun ajiye girman kan sun zo gunsa sun koya. To in Allah da aka ce gwamnati ta shigo, masu hannu da shuni sun shigo, in Allah da za a rage wannan matsala da ake ciki.
To masu kallon mu, da wannan muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu na wannan makon. Da fatan matasa na gida kuma kun ji abin da muka tattauna a kai, da kuma fatan kuma za ku amfana da shi. Ku ci gaba da kallon mu a ko da yaushe. A filinmu na ƙarshe shine dandalin nishaɗi, inda za mu shiga mu ga menene ake yayi. Shin ma wai me ake yayi, kuma wani irin application matasa suke amfani da shi akan wayoyinsu? Ku biyo mu domin gani.
A kowace rana cikin kowace daƙiƙa, dukkaninmu muna amfani da wayoyin hannu domin wasu dalilai iri daban-daban. Mukan yi amfani da su ta wajen yin kira ko amsa kira, mukan saurari kiɗa da waƙoƙi, muna kuma ziyartar shafukan yanar gizo, mu yi hira, mu kuma yi wasannin game da ma wasu abubuwan daban. Manhaja wacce aka fi sani da mobile app ko mobile application a turance, da aka tsara domin gudanar da wani aiki A kwamfutoci da wasu na'urori irin su wayoyin hannu ko kuma agogo. Manhajar da ke cikin wayoyin hannu na da kamanceceniya da irin waɗanda aka tsara su don gudanar da aiki a cikin kwamfutocin tebur, tare kuma da manhajar da ake aiki a wayoyin da ake ɗauke da manemiya wato web browser, maimakon buɗe su kai tsaye akan na'urar waya. Kalmar app a taƙaice na nufin software application, wato akalar masarrafi wacce ta zama ruwan dare a yanzu. Ana sayar da yawancin wayoyin hannu ne ɗauke da manhaja iri daban-daban waɗanda yawancinsu kyauta ne kamar su web browser wato manemiya, email client wato kafofin sadarwa email, kalanda da masu nuna taswira da kuma waɗanda ake iya sayan waƙoƙi da su da na sauran nau'ikansu da wasu manhajar masu waya. Ana kuma iya cire wasu daga cikin manhajar cikin ruwan sauƙi ta hanyar yin amfani da uninstall domin a ba waɗanda ake son amfani da su damar samun isasshen wurin gudanar da aiki. Idan kuma akalar masarrafar wato software bata zo da hakan ba. A Najeriya yawancin matasa ne suka fi yawan amfani da irin waɗannan manhaja dangane da yadda Google Play ya nuna. Waɗannan su ne jerin manhaja waɗanda aka fi yawan amfani da su. Manhajar siye-siye ta Jumia, wannan ita ce manhajar da ake amfani da ita wajen yin sayayya ta yanar gizo. WhatsApp Messenger, wannan manhaja ne na cikin wayar hannu da ake amfani da shi wajen tattaunawa. Ayyukan da za a iya yi da shi sun haɗa da yin kira, kira na hoton bidiyo wato video call da kuma ɓangaren zantawa. Google Go shi ma wani nau'in manhaja ne da ake amfani da shi wajen nema ko bincikar yanar gizo don samun bayanai. YouTube Go shi ma wani nau'in manhaja ne da ake ba da damar buɗe hoton bidiyo. Manhaja ne da ake buɗe hotunan bidiyo. Facebook Messenger manhaja ne da ake amfani da shi wajen aikawa da saƙonni a rubuce da na bidiyo duk kyauta. Instagram manhaja waya ce da ake amfani da shi ko kuma wani manhaja ne da ke cikin waya da ake amfani da shi wajen nuna kyakkyawan yanayin hotuna. Manhaja ne da ta karɓu sosai a tsakankanin matasa saboda hanya ta musamman da ake turawa da hotuna da kuma hoton bidiyo. Opera Mini, shafin Opera Mini shi ma shafi ne na yanar gizo da ake amfani da shi wajen buɗe shafukan yanar gizo. Xender, shi ma Xender wani nau'in manhaja ne da ake amfani da shi wajen turawa da fayil a tsakankanin wayoyi. Waɗannan su ne fitattun manhajoji guda 10 da aka ware wa matasa na yawan amfani da su. Wasu kuma daga cikin manhajojin sun haɗa da Twitter, Snapchat, WeChat, Viber, Truecaller, Biscuit, Shazam, SoundCloud, Gmail, Chrome, VLC da kuma Mobile Banking App da sauransu. Akwai manhaja fiye da guda 20 a cikin waya da ake amfani da su ta hanyoyi daban-daban. Manhaja nawa kake da su a cikin wayarka ko kuma manhaja nawa kuke da su a wayoyin hannunku? Tambaya.
To me kika koya a wannan shirin namu na wannan satin?
Gaskiya na koyi abubuwa da dama, musamman fa idan ka ɗauko fannin turarukan nan.
A gaskiya ne, ai Maryam ta ƙware a wannan ɓangaren.
Gaskiya ta ƙware sosai.
To ke kuma wani manhaja kin fi amfani da shi a wayar taki?
Gaskiya na fi amfani da WhatsApp don shine ike saurin tura saƙo na gaggawa ko karɓar saƙo na gaggawa.
Kuma na san kina amfani da Facebook, Instagram da kuma WhatsApp dai.
Gaskiya har shi duka. Duka.
Ai na san kina amfani da su.
Bari mu miƙa godiya ta musamman ga waɗanda suke ba da gudunmawarsu a cikin wannan shirin na Matasa 360 kamar irin su
Farhan Kitchen and Furniture, Yahuza Suya Spot, Green Park and Pizza and Gurasa.
Gaskiya ne, na ɗauka ka manta.
A'a. To masu kallon mu, kada ku manta akwai tuntuɓe mu a shafukanmu na social media domin kuma ku samu damar shigowa wannan shirin namu.
Da adireshin su ke kan akwatin talabijin ɗinku.
To masu kallon mu, until next time. Bye.
Bye!